Da wannan tambaya ana yawan yin ta a 'yan kwanakin nan, wanda kuma ta samo asali ne daga fatawar malaminmu Profesa Mansur Isa Yalwa, Allah ya kara masa lafiya. Kuma cikin hikimar Allah na koma zuwa ga tasa fatawar, abin da ya faɗa da kuma abin da ya zo ya maimaita a karo na biyu bayan ya yi fatawar. Wanda ni kaina abin da zan ce wa ‘yan uwa shine su koma zuwa ga asalin tasa fatawar, domin duk abin da ya kamata a yi ya riga ya yi. Asalin fatawar yadda ya faɗe ta da kuma gyaran da ya zo ya yi a karo na biyu. Shine magana akan hadisin Ibn Majah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake man ba adaran aw aqaran falyalam annahu malun qaminun alla yubaraka lahu fihi illa an yaj'alahu fi mithli. Duk wanda ya sayar da gida ko wani fegi ko kango ko gona, to ya sani wannan dukiya ce mai albarka. Ya cancanta Allah ba zai masa albarka ba in ba wani irin ta ya sake siya ba. Da haka duk abin da ya kamata a faɗa, profesa ya faɗa. Hadisin asali akwai saɓanin malamai tsakanin ingancinsa ko rashin ingancinsa. Wasu daga cikin malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Daga cikinsu akwai Imamul Haythami a cikin Majma'u Zawaid wa Manba'il Fawaid. Daga ciki akwai Imamul Bukhari, Amirul Mu'minin fil hadith. Cikin wanda suka ce hadisin bai inganta ba. Cikin wanda suka ce ya inganta akwai Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da Sheikh Shu'aib Arnaut da sauransu. Da haka akwai saɓani cikin inganci ko rashin inganci. Waɗanda suka tafi akan hadisin bai inganta ba, da mun ba magana aiki da shi. Waɗanda suka tafi akan hadisin ya inganta, to ko su ba su ce hadisin wajibi ne, yana magana ne akan tilas ba. A'a, yana magana ne akan shawara da hannunka mai sanda. Haka malamai suka ce inna ma huwa min babil irshadi la min babil ilzami. Ita dukiyar ƙasa Allah ya mata albarka. Kamar yadda Sufyan ibn Uyayna ya ce, aya cikin suratu Fussilat ta yi magana akan abin da wannan hadisi yake magana akai. Faɗin Allah, kul a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andadan dhalika rabbul alamin waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin sawa'an lisa'il. Allah ya ce yayi wa ƙasa albarka. Daka dukiyar ƙasa tana da albarka. Idan aka siyar da dukiyar ƙasa, aka ɗauke kuɗin daga nan aka kai wani waje, to fa albarkar ba za ta ba abin ba. Ƙarshe a madadin kaga kuɗin suna gaba sai dai kaga suna ne baya. To ko hakan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in ma hadisin ya inganta ga wajen malaman da suka ce ya inganta, suka ce ba fa Annabi yana cewa haramun ne yin hakan ba. Amma in ba a babin larura ba, to bai kamata mutum ya sai da gida ko kadara kuma ya je wata harkar da ba ta ƙasa ba, ya siyar da gida kai ko ya siyar da gona ko ya siyar da fili, ya je wata harkar da ba ta ƙasa ba. In so samu ne in ka sai da ƙasa ka sake siyan ƙasa, an fito da albarka an maida ita cikin albarka. To amma a babin larura ka iya komai. Malamai kuma suka ce baka yi laifi ba. Sheikh bin Uthaymeen ya ce mutum dukiya dukiyarsa ce. Yanzu in gidan ya siyar ya je aikin haji, sai ka ce bata yi albarka ba? Ai albarka. In gidan ya siyar ya biya bashi, sai ka ce bai albarka ba? Yayi albarka. Duk abin da zaka aje na kadara ka biya bashi ya fi shi in ka sani. In gidan ya siyar sai ya je jinyar lafiya, ya tafi asibiti ko ya kai wani daga cikin iyalansa asibiti ya samu waraka, sai ka ce bai albarka ba? Yayi albarka. Me albarka? Shine biyan buƙata. To da haka hadisin irshadi yake yi ba ilzami ba. Waɗansu da yawa sai suke ɗauka cewa ai hadisin kamar yana cewa kar a yi ne. A'a. Shi yasa Sheikh Ibn Uthaymeen, Allah ji kansa da rahama, ya ce ba wani daga cikin magabata da ya taɓa faɗar wannan magana cewa yin hakan haramun ne ko yin hakan wajibi ne. A'a. Amma asali abin da aka fi so, in kana da dukiya ta ƙasa ko ka siyar da ita, mai da wata ƙasar, domin ita ƙasa dukiya ce mai albarka. Wannan kan ko makaho ya san wannan. Ko mun gidadancinka da rashin sanin harkar kuɗi, ka san ƙasa tana da albarka. Domin daga cikin albarkarta ita ba a satarta. Yanzu mota duk tsadarta ka ajiye za a iya sace ta, amma a ce ga gida an sace gidan, ana sata? An sace gona ana, sai dai kwaci, ba a sata. Wannan kaɗai ma albarka ce. Sannan duk wata dukiya da ka sani kula da ita ne maka wahala, amma dukiyar ƙasa Allah ne yake tsarewa, ko da kulawarka ko ba kulawarka, yana da wahala cikin mamallakan fili 100 ka ji an ƙwace mutum biyar, yana da wahala. Da haka wannan ma albarka ce, tsaron da Allah ya sa wa ƙasa ta yadda kwatarta yana da wahala. Sannan da hadisan da suke magana akan wanda ya ƙwace ta din ma azabarsa ta daban ce, wannan ma albarka ce. Sannan ƙasa ce wacce dukiyar da tana zaune ba ka yi mata komai, amma kullum tana kwana ƙara ƙara daraja take. Yanzu mota ko mun tsadar ta ka siye ta ka aje ta, to ita tana kwana tana raguwa ne, tana kwana darajar ta tana ne raguwa ko baka hawa. Amma gida ko mun kwararrabewa sa ka siya ka ajiye, to yana kwana yana daɗa me Daraja, yana daɗa tsada, yana daɗa kima. Wannan ita ce albarka. To shi yasa ba a fiye so ba ka cire dukiya daga ƙasa ka kai ta wani waje, ba wai dan haram ba ne. Shi yasa za ku ga iyayenmu a da, dan su duk wahalar da zai shiga ba sa yadda ya sai da gida, ba sa yadda kwata kwata, saboda suka ce rufin asirin da gida yake ciki. Yanzu zaka je kasuwa baka yi ciniki ba, ka wuni baka ci abinci ba, ba wanda ya sani. In dai kana da gidan kanka, sai ka zo ka shiga kayan ka kwanta.
Abban ka ya koma
Ko ba haka ba? Amma tonan asiri, ko ka ci ka koshi gida ba naka ba ne, lokacin kuɗin haya to asirin ka ya in dai baka da mazauni. Da haka mazauni yana da albarka, dukiyar ƙasa tana da albarka, amma duk da haka ba a ce ba haramun ne ka siyar kai jari, haramun ne ka siyar kai wata buƙata. In so samu ne kar kai haka, amma in kai a babin larura baka saba kuwa ba, baka yi laifi ba. Kuma akwai abubuwan da zaka yi ma ka siyar da ƙasar ka yi, kuma sun kuma ƙasar albarka. Yanzu.